Jikina, ka zo mu zauna, kai ne kaɗai a raina. Gaskiya ina son waƙar nan sosai saboda ita ce ta biyu da na fara yi a waƙoƙin soyayya da nake yi. Gaskiya ni tun fari bana son fim. Waƙa nake so saboda ni ina son in yi waƙa. Kuma tun ina ƙarama ina fata in zama 'yar jarida idan na girma. Fim ƙaddara ta ce, waƙa kuma ra'ayina ne.
Zan so in fara da jin sunanki. Yau shirin taurarin ya samu bakuncin wacce jaruma?
To, da farko dai sunana Zulaihat Ibrahim, kuma ni ke fitowa a Zulaihat a shirin Daɗin Kowa.
To Zulaiha, a taƙaice za mu so mu ji wace ce Zulaiha?
Ni dai an haife ni ne a garin Jos, kuma na tashi a Adamawa, don sai muka dawo Kano. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Na yi karatu, na yi primary school a Jos. Na dawo na yi secondary school a Adamawa, sannan na ƙarasa a nan.
A wace rawa kike takawa a Daɗin Kowa?
Zulaihat 'yar gidan Alhaji Balarabe, Alhaji Bashir ko? I think na manta gaskiya.
Ya aka yi kika samu kanki a shirin Daɗin Kowa?
Eh, audition da aka kira shine ni ma na je. Audition na je gaskiya, na kuma ci audition.
To Zulaiha, za mu so mu ji me ja hankalinki har kika shiga harkokin fina-finan Hausa?
Gaskiya ni tun fari bana son fim. Waƙa nake so saboda ni ina son in yi waƙa. Kuma tun ina ƙarama ina fata in zama 'yar jarida idan na girma. Fim ƙaddara ta ce, waƙa kuma ra'ayina ne.
Ki zuwa abin da ake cewa accident in ji Bature, sannan kuma ga ra'ayinki na waƙa. Kin fara waƙa wadda ita ce ra'ayinki?
Ai dama tun fara ni waƙa na fara yi. Waƙa na fara yi, sannan da na shiga secondary school na wannan a ajin art na fara wannan saboda ina so in zama 'yar jarida. Kuma har yanzu ina nan ina karatun art communication saboda ina karatun mass communication saboda ina so in zama 'yar jarida. Shi kuma fim wannan Allah ne ya ƙaddara sai na yi.
Fim dai ya zama sana'a kenan.
Eh, ya zama sana'ata.
To me yake baki sha'awa da aikin jarida?
Kawai ni in na ga mutane ana hira da su suna ba da amsa, kawai ni ina jin daɗi. Tun ina ƙarama ina jin daɗin haka, shi yasa na sa a raina ni ma in na girma wannan zan dinga yi.
To yanzu idan gidan talabijin na Time Base TV Africa ya gayyace ki, ki zo ki dinga kwatanta aikin jaridan ko ki aikin jarida da shi, za ki zo?
Insha Allahu, saboda zan ji daɗin haka, saboda wannan mafarki na ne tun ina ƙarama.
Za a ce daga lokacin da kika fara harkokin a fim zuwa yanzu, wani alheri za ki ci ko kuma nasara za ki ce kin samu?
Kai, gaskiya alhamdulillah, saboda a cikin harkar fim da nake yi na samu nasarori wanda ba zan iya ƙirgawa ba. Kuma ko da yaushe ina gode wa Ubangiji da irin nasarorin da ya bani waɗanda ba zan iya lissafa su ba saboda suna da yawa gaskiya.
Ƙalubale za ki ce kin fuskanta?
To shi dama ƙalubale ai a rayuwa ana fuskantar ƙalubale iri-iri, kuma babu inda ba ƙalubale. Don haka ko ina ka je akwai ƙalubale. Tabbas na fuskanci ƙalubale, amma gaskiya bai kai nasarar da na samu yawa ba.
Kamar.
Ɗaya daga cikin waƙoƙin da kika yi za ki jarraba?
Kana shiga jikina, ka zo mu zauna, kai ne kaɗai a raina. Gaskiya ina son waƙar nan sosai saboda ita ce ta biyu da na fara yi a waƙoƙin soyayya da nake yi.
To, mun gode Zulaihat ƙwarai da gaske.
So ni ma.